Manzon Allah sassan ya yi farin ciki da murna, sai ya ce: "Man sanna fil islam sunnatan hasana." Duk wanda ya sunnata sunna mai kyau a cikin musulunci, to za a bashi ladan sunnan da ya sunnanta da ladan duk wanda ya aiki bayansa ya kwaikwaye shi har ranar tashin alkiyama. Haka nan duk wanda ya sunnanta mummunan sunna a musulunci, za a bashi laifin wannan sunnar da ya sunnanta da duk wanda ya aikata wannan mummunan sunnar tasa har ran tashin alkiyama. Ba tare da an rage ladan waɗancan a bashi ba, za a ba su ladansu da suka yi aiki, shi ma a bashi ladan mai sunna kyakkyawa. Wannan da ya sunnanta sunna mummuna, za a bashi laifinsa, ba za a rage na waɗancan ba. Za a ɗauko in mutum 1000 suka aikata wannan laifin, bayan su an babba su laifinsu ɗaiɗaiku, sannan a taro laifi 1000 a ƙara akan nasa da shi ya ƙirƙiro wannan sunna mummuna. Wannan hadisi, bayan Allah, da yawa mutane sun halaka saboda wannan hadisin, wasu kuma masu ilimi da abin nan sun shiru saboda wannan hadisin. Sai aka ɗauki hadisin aka mai fassara. Amma yanzu mu dawo shi wancan sahabi da ya koma gida ya ɗauko wannan tulun ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya sunnanta sunna kyakkyawa. Wace sunna ya sunnanta? Sadaka. Gwaggwabar sadaka mai kauri ita ce sunnar da wannan sahabi ya sunnanta. Ba wasu sunna bace daban da babu ita a cikin addini da ba a taɓa saninta ba, ya mulmulo ta, ya kawo ta, ya gyara ta, ya ce gashi a dinga yi, ga ni ma na kawo sunna ku dinga yi. A'a, sunna ce sananniya da ta zo a Qur'ani da hadisi. Manzon Allah ya ta bayani, gashi ya kwadaitar ma a yi sadaka a lokacin nan. To duk wanda suka kawo sadaka bayan wannan mutumin, to mutumin nan bayan ladan da ya samu na sadakar da ya bayar, to ya samu ladan sadakar su, alhali ba shi ne ya mallaki dukiyar ba, su suka kawo dukiyar, amma ya samu ladan wannan sadakar. Kenan aikata alkhairi da kuma karantar da alkhairi da nuna mutane alkhairi ya fi komai zama alkhairi, saboda duk wanda suka yi koyi da kai a wannan alkhairin, to kai kan ka caɓa, kana can cikin kabarinka sai dai a ta tuttuɗo maka lada kawai. Baka san baka yi aiki ba, amma kuma lada na zuwa saboda ka karantar da wani aiki mai kyau. To sai suka ɗauka cewa ashe mutum zai iya ƙirƙiro wata sunna, in dai yayi kyau mutane kawai shikenan ai ta yi sunna ce. Wasu suka ɗauka ashe ma a cikin sunna ma akwai sunna mummuna. To fassarar wannan hadisin da yana bayyana daga sababul wurud na hadisi din. Kun je dalilin da yasa manzon Allah ya faɗi wannan hadisi. Ma'anar sanna a larabci, a tsagwaron larabci, shine wasa abu. Wuƙakka in ta dishe ta zama dundurusu, zaka ainihin yanka rago ko abin nan, kuma ba ta da kaifi, kana buƙatar ka wasa ko? Amma yanzu ne ka fara samar da kaifin, ko kuma a'a da akwai kaifin dishewa yayi, da akwai ya dishe ne, to sai ka zo ka wasa, to shine sanna. Larabawa suna ce sanna sikina idza ahaddahu, wato ya wasa wuka. Dama sanna nan sunnar, amma yanzu ta dishe har an fara mantawa da ita. Mutane suna ganin ma kamar ba ma sunna bace, wani abu ne daban suke gani. To sai ka farfado da wannan sunnar, ka dawo mutane da ita, mutane suka gane ta hanyar hikima da kuma ainihin salo, kamar yadda Allah ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To wannan shine zaka samu lada. To amma wasu sai suka kirkiro bid'o'i, suka ce ai manzon Allah ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana, saboda haka tunda dai wannan bid'a da ya kirkiro za a zo ai abubuwa da ake ganin addini ne, to ai shi ma ya kirkiro sunna mai kyau ne. To wannan kuskure ne, malamai sun kuskurantar da wannan fahimtar. Ba wani abin da mutum zai kawo addini ya riga ya cika, amma akwai abubuwan da aka manta yana a cikin addinin, amma saboda dama manzon Allah ya ce ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Musulunci ya fara yana bako, zai koma bakon nan kamar yadda ya fara. Ya zama to ba a san shi ba sosai. Da ya fara ba a san shi ba, ya zo ya yaɗu ya bayyana, aka san shi da yawa. To saboda nisan da ake da zamanin annabta da kuma nisan da ake da ilimi, mutane ba su damu da neman ilimin addini ba, na duniyan ma ba su damu ba, kuma ana so a ji daɗi, ana so a ji daɗi a duniya, kuma ana so shiga aljanna, amma ba a neman ilimi. Sai aka manta da abubuwan sunnoni da yawa. To kai kuma Allah sa ka yi karatu, kuma kana da ahaliyar karantar da wannan, ka ɗabbaka kuma mutane su abin nan, to sai ka farfaɗo da wannan sunna, to ka rayar da ainihin wannan sunna, kuma za a baka ladan duk wanda ya aiki da ita kamar yau aka fara aiki da hadisin. Manzon Allah da aka tambaye shi su waye al-ghuraba, ya ce su ne masu gyara abin da ya ɓaci. Da abubuwa sun lalace, suka zo suka ɗauki takwabi suka gyara, suka ɗauki ilimi suka gyara. Sarakuna da shugabanni suke amfani da ƙarfi, malamai da sauran mutane kuma sai nasiha da jan hankali.
To wannan hadisi abin da yake nufi kenan cewa akwai sunnoni da yawa da sun mutu. Shi yasa malamai suka yi ta rubutu, aka rubuta littattafai as-sunanul mahjura, sunnoni da aka kaurace musu. Mutane sun ba su ɗauka ba sunna bace. Amma waɗanda ake yin a matsayin sunnoni kuma alhali ƙirƙirarru ne, ba su tabbata a zamanin manzon Allah ba, zamanin tabi'ai ba, sahabbai babu, tabi'ai babu, atba'u tabi'ina babu, wannan ba sunna bace. Duk wanda ya ƙirƙiro wannan ita ce bid'a. Allah ya samu dace. To ga wasu kaɗan daga cikin wasu sunnoni da ya kamata a ce muna raya su. Wato adadin masu raya sunnonin sun yi kaɗan, shi yasa muke buƙatar mu raya su. Na farko dai, mutum idan zai sanya takalmi bai damuwa da wace kafa zai sanya. Kawai yana zuwa shi dai ba takalmansa ba ne suna daidai, duk wanda ya gani a buɗe daidai kafarsa kawai jefawa zai yi, bai san cewa kafar dama ake fara sawa ba. Wurin kuma cirewa kafar hagu ake fara cirewa sannan a cire dama. Wannan hadisi ne tabbatacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Sannan in za a sha ruwa, kar ka sha ya wuce 13. Ba a ce makwarwa uku ba, 13. In ka kafa bakinka ka ɗan sha ka sha sai ka sauke, sai ka yi numfashi, sai ka ƙara mai da shi, ka ɗan sha ka ɗan sha ka ɗan zuƙa sai ka yi numfashi, sai ka sake na uku. Daga wannan ya isa ka. Amma duk wanda yake kafa kai a ruwa kwat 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 kwat, to ana masa albishir da cewa ciwon zuciya da tantanin makwallato da kuma ainihin rikicewa da ƙwarewa duk zai iya kama shi. Saboda mai ya bar sunnar shan ruwa, sunna a shan ruwa babu. Kawai mu dai yanzu dai mu cika tumbin mu tunda muna jin kishi shikenan. Na uku shine suɗe yatsu yayin da mutum ya ci abinci. Yanzu wai ƙauyanci ne mutum ya ci abinci ya suɗe yatsunsa ko kuma ya suɗe kwanon da ya ci abinci, sai a ɗauka wai bai ƙoshi ba ne. To a sauke, ka ƙoshi amma dai wannan sunna kake yi bayan Allah. Ga mai iyali ana son ko ka suɗe ko ka ba matarka ta suɗe maka. Malamai suka ce yana da muhimmanci ƙwarai wannan sunnar ta ka ba wa iyalinka ta suɗe maka yatsunka, kai ma ka suɗe nata, akwai manufa. Ba mai gane wannan sai wanda ya jarraba. Na huɗu, tahaniki. Shine wato sanya wa ɗan jaririn da aka haifa yin tahaniki, a tauna dabino, a tauna shi sosai, yawun zaƙin yawun a sa masa a bakinsa. Muna haihuwan yara yanzu kawai sai dai wataƙila ma an haife shi a asibiti ne, ba wanda ma ya san ma me za a yi, kawai shikenan sai a bari hiran suna a zo a taru a yanka mutane rago a ci abinci. Amma tahaniki shi yaron ba a bashi ba, amma mu kuma muna nan muna jiran namu ran suna a yanka mana rago a mana abinci mai walima. Na gaba shine neman albarkan ruwan sama. Damina ta sauka, ruwan farkon nan da ka fara jin ya sauka, ka shiga ciki ka cire kayanka. In a gida kake ma kana iya fitowa zindir kai wanka a ciki. Wanda ce tab mura za ta kama ni, to ta kama da ko baka yi wanka a cikin ruwan sama ba na farko za ka yi mura. Wannan sunna ce bayan Allah. Sahabbai suke labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rana ruwa ya sauka, Anas dan Malik yake cewa sai muka ga manzon Allah ya cire mayafinsa ya shiga cikin ruwan, ruwa ya dake shi. Suka ce ya Rasulullahi, me yasa kai haka? Yace saboda ruwan bai daɗe da barin ubangijinsa ba. Sabon ruwa ne yanzu nan ya baro ubangijinsa ya zo, saboda haka muke neman albarkarsa. Mun san ruwan sama yana maganin aljanu. Mu karanta Alkur'ani da hadisi. Na gaba bayan Allah shine tsayuwa idan an ga gawa. Gawan nan ta musulmi ne ko ta kafiri, ta zo wucewa, an ɗauko ta a ambulance, an ɗauko ta a mota, an ɗauko ta a kafaɗa, ka tashi ka miƙe. In kana zaune ka miƙe ka tsaya sai ta wuce, kamar ta salute kenan, ba wai an ce ka sara mata ba, ka tsaya dai kawai. In ta wuce sai ka koma ka zauna. Wannan sunna ce da da yawa an manta ta. Na gaba, sallar tuba. Muna yi wa Allah laifi, ga mun nan a cikin laifi dumu-dumu, amma wannan sallar ta tuba muna ƙaurace mata, da yawa mutane ba su santa ba. Duk mutumin da yayi wa Allah laifi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi alwala, yayi tsarki, yayi alwala, yayi sallah nafila raka'a biyu, ya roki Allah gafara, ya istighfari, Allah zai gafarta masa. Sai manzon Allah ya karanta ayar da ke cewa, Allah ke cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Na gaba, hana yara fita dab magariba. Yaran mu ana kiran sallah za ka ga suna nan a waje suna ta tsalle da ƙananan su da ƴan matasan su gaba ɗaya, suna ta ƙwallo ma, ana ta guje-guje. A lokacin aljanu manzon Allah yake cewa suke fitowa suna su ma shaƙatawa, sai ɗanka ya je ya haɗu da wani aljani ya make shi.
Kaga yaro ya taso da jinnu, sai ya ɓuye ki bayyana, sai wani lokaci kawai sai ya rikice muku. To tuntunin ya riga ya ɗauki wannan aljanin a lokacin da yake wasa da almuru da magariba. Manzon Allah ya ce idan magariba ta yi ko dare fara shigowa, ko kame yaranku, domin shedanu su ma suna sake yaran su yi wasa a lokacin nan. Sannan ya ce idan lokaci ya tafi aka samu kaman awa ɗaya ko an yi sallar magariba, to ku basu su ma su sakata su wala, amma a lokacin da magariba take shigo wannan ku riƙe su. Ya ce sannan in dare ya yi ku kukkulle ƙofofinku, kowa zai kwanta ya kulle ƙofarsa. In za a kulle a ce bismillahi, domin shaidan baya iya buɗe ƙofar da aka ce bismillahi aka kulle ta. Duk yadda ya zo ya yi ba zai iya buɗe ya shiga ba. Amma in baka ce bismillahi ba ko ka batta a buɗe, sai aljanna ya shigo kai ta mugun mafarki, kana firgita, kana razana, an biyo ka, za a sare ka ko za a soke ka. Sannan manzon Allah ya ce ku kukkulle wato salkwanku, ma'ana tukwananku na ruwa da muzubanku na ruwa, tankokinku na ruwa, ku tabbatar da suna kulle. Shi ma ku ce bismillahi. Sannan duk wani mazubi, duk wani abin da ake zuba wani abu a ciki, ku rufe shi. Allahumma in akwai abin da zai iya lalacewa, saboda in an rufe shi abin da ke cikin zai lalace, ya ce ku samu kara ku ɗora a kai, ku gittaya a kai, ku sa shi ya crossing, ku ce bismillahi. Wannan abin da kai din zai hana duk wani mugun abu da aljani da waye ba zai iya taɓa shi ba da izinin Allah. Sannan in za a kwanta a kashe fitila. Wani wai shi bai iya kwana sai da fitila saboda na jin tsoro. To ai wannan barin fitilar shi ne ma abin tsoro, domin duk mugun da ya shigo kai shikenan ya ga inda kake lahiya lau, sai je sai aika aika ya wuce abinsa. Allah sawake. Bayan Allah na gaba na goma shine bayarwa da karɓa da hannun dama. Wasu ba abin da ya dame su in za su miƙa ba wani hannu suke miƙawa, oho, zai iya miƙa maka abu da hannun bismillah bismillah malam, da hannun hagu. To irin wannan sai ka ki karɓa, ka ce a malam da Allah dan bani da hannun dama ni musulmi ne. Kuma wannan ɗabi'ar sai ma abin da ya bani mamaki, wanda ba mu ma sun fi mu ma kwatanta wannan abun, sun fi mu kwatanta, ba su yadda ka ba su abu da hannun hagu su karɓa, amma mu ba abin da ya dame mu. Za ka sayi kaya ka miƙa wa mutum abin nan kuɗi ya baka canji, sai ya miƙa maka da hannun hagu, wai hannun karɓa hannun mayarwa. Wannan ba daidai ba ne, haramun ne a musulunci. Sannan yin addu'a wa ɗan uwa, bai ma san kana yi ba, shi yana can yana harkokinsa, amma kana ta mai addu'a. Wannan yi wa kai ne. Duk mutumin da yake wa ɗan uwansa addu'a, Allah zai sanya wani mala'ika ya ce to duk abin da ka roƙa masa Allah ya baka. Idan kuma kana da shi sai Allah ya baka wani abin daban wanda kake buƙata kai ma, tunda bukatunka a wurin Allah ba su ƙare ba kuma ba za su taɓa ƙarewa ba. Na 12, addu'ar da ake a wurin zama. Mukan zauna mu yi ta hira ko mu ji karatu ko mu yi abubuwa. In za mu tashi muna mantawa da kafaratul majlis, subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mukan ji shi mai karatu ne kawai yake yi, mu da muka saurara ba ruwanmu. To da wanda ya karatu da wanda ya zauna a wuri, taɗi aka yi, karatu aka yi, ko ƙur'ani aka sauke, ai wannan addu'ar. Saboda idan an yi kuskure a karatun, wannan addu'a za ta manto kafara na wannan kurakuran. Idan kuma hira ce aka yi, an taɓo wannan ɗan siyasa, an taɓa labari, an ɗan jeho ƙwararrayi, an yi abin nan da sauransu, to ana fatan Allah ya yafe shi kuma wancan sai a nemi gafara a wurin Allah shi ma na musamman. Na 13 shine mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa yana yi wa mutane, yana biya wa mutane buƙatunsu. Ka wuce gaba, kai ne a unguwa aka san ka, kai ne ku ne shugabannin unguwa, ku aka sani a gwamnati, ku ne 'yan siyasa, ka wuce gaba ka yi wa mutanenka amfani. Manzon Allah ya ce khairun nas anfa'uhum lin nas, ko man yanfa'un nas, ahabbun nas ila Allah ta'ala anfa'uhum lin nas. Na 14, sallah da takalmi. Wanda ya ce to sallah da takalmi, eh da takalmi. Ka ɗana wata rana kai sallah ko da a gidanka ne ka yi nafila takalmi, amma ka tabbatar da cewa ƙasan takalmin naka babu najasa, ba ainihin najasa a jiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallah da takalmi, saboda haka sunna ce malamai suka ce kai ma a samu ka taɓa yin sallah da takalmanka a cikin kafafuwanka. Ko da dai muna yi a sallar janaza mafi yawanci an yarda da wannan, amma salloli na nafila da muke yi a gidaje ko a masallaci ba ma yi da takalmin mu. To a samu kayi, idan ka zo nan ba za mu bari ka yi ba saboda mun sa kafir, kaka sa mana datti, amma a gidanka sai ka tsora akan kafir ɗinka. Na 15 na ƙarshe shine kyautan abinci tsakanin maƙota. Da ɗabi'a ce da aka sani sananniya tsakaninmu. In an yi girki a nan gidan za su aika kwano can gidan, can ma suka daho za su kawo nan. Ta yiwu maran nan ka aika musu su ba su yi ma abincin ba, kaga nakan shine za a samu a ciki. To amma yanzu ina Musamman ma a ce Abuja, gara a gida har yanzu ana dan kwatantawa, amma shi ma yanzu mun koma muna cin abincin mu a cikin ɗakunan mu ne. Waɗannan su ne kaɗan daga ciki, sun fi shurin masaki bayan Allah, amma wannan a matsayin misali ne, sai mu yi ƙoƙari mu binciko, mu bankaɗo, mu ɗabbaka su don mu samu ladan wanda suka aikata, da fatan Allah sa mu dace. هذا وصلوا وسلموا على النبي الكريم نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. قوموا الى صلاتكم يرحمكم.